Shugaban Najeriya ya dakatar da tafiye-tafiyensa zuwa ƙasashen Afirka ta Kudu da Angola saboda batun tsaro a ƙasar. Kwankwaso ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta binciken ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro. Burtaniya ta buƙaci ƙarin haɗin kai domin yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗage tafiyarsa zuwa taron G20 a Johannesburg da kuma taron ƙungiyoyin ƙasashen Afirka da na Turai a Luanda saboda garkuwa da 'yan mata 24 da aka yi a Kebbi da harin da 'yan bindiga suka kai wa wasu masu ibada a cocin Christ Apostolic da ke Eruku a jihar Kwara. Mai ba shugaba Tinubu shawara kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya ce shugaban ya umarci ƙarin jami'an tsaro a Eruku da dukkan yankin ƙaramar hukumar Ekiti tare da farautar waɗanda suka kai harin. Tinubu na jiran rahotannin mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima daga Kebbi da kuma na rundunar 'yan sanda da DSS kan lamarin da ya faru a jihar Kwara. Madugun ɗariƙar Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi kira ga gwamnatin Najeriya ta binciki sabbin hare-hare da sace ɗalibai a GGCSS Maga da ke a jihar Kebbi da kisan Birgediya Janar Musa Uba a Borno, yana cewa al'amuran sun nuna babban gibi a harkokin tsaro. Kwankwaso ya nuna damuwa kan hare-haren Zamfara da na Shanono da Tsanyawa a Kano, inda aka kashe mutane tare da sace mata masu shayarwa, yana mai cewa dole gwamnati ta ƙara matakan kariya. Tsohon gwamnan na Kano ya buƙaci a inganta rundunar soja da 'yan sanda domin kare 'yan Najeriya, ya kuma jaddada cewa lamarin Kebbi yana da buƙatar ɗaukar mataki cikin gaggawa domin dawo da kwanciyar hankali. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya miƙa kasafin kuɗi na shekarar 2026 da darajarsa ta kai sama da Naira tiriliyan 1 ga Majalisar Dokokin Jihar, inda ya ware kashi 68 ga ayyukan ci gaba da kashi 32 ga ayyukan gudanarwa, kasafin da ake sa ran ya yi fice a arewacin Najeriya. A wata sanarwa da kakakinsa Sanusi Bature ya fitar, ta ce ilimi ya samu mafi yawa da kaso 30, sannan ayyukan tituna da gine-gine suna da kaso 25, ɓangaren lafiya kuma kaso 16, abin da gwamnan ya ce hujjar jajircewarsu wajen zuba jari a ci gaban al'umma da kuma raya ƙasa. Kasafin, wanda ya zama mafi girma a tarihin jihohin Arewa, na ƙunshe da abin da gwamnan ya bayyana a matsayin ingantaccen tsarin ci gaba mai ƙarfi domin tabbatar da sakamakon da jama'a za su gani a aikace. Sanata mai wakiltar Enugu ta Arewa, Okey Eze, ya mutu. Sanatan ɗan jam'iyyar Labour ya mutu a safiyar Laraba, lamarin da ya janyo jimami a zauren majalisar dattawa. Sanatan, wanda ya ci zaɓe a 2023, ya kasance shi kaɗai daga jam'iyyar Labour a zauren majalisar, duk da sauyin jam'iyyu da wasu takwarorinsa ke yi. 'Yan majalisar sun yi masa addu'o'i da jinjina da kyawawan halayensa, inda wasu suka bayyana cewa labarin mutuwarsa ya girgiza su. Mutuwar Eze ya zama na biyu da ta shafi sanatan kudu maso gabas cikin shekaru 2, bayan mutuwar Sanata Ifeanyi Ubah na Anambra ta Kudu a Landan a 2024. Gwamnatin Burtaniya ta ce dole ne ƙasashen yammacin Afirka da yankin Sahel su ƙarfafa haɗin kai a fannin tsaro domin daƙile yaɗuwar ƙungiyoyin ta'addanci. Jakadan Burtaniya a Majalisar Ɗinkin Duniya, James Kariuki, ya bayyana haka ne a yayin zaman Majalisar Tsaro, yana mai nuna damuwa kan halin da fararen hula ke ciki. Kariuki ya ce Birtaniya na tallafawa shirye-shirye a Najeriya don ƙarfafa yaƙi da ta'addanci tare da ƙarfafa tattaunawa tsakanin ƙasashen ECOWAS da AES. A cewarsa, dole a magance tushen matsalar ta'addanci, ciki har da talauci, rashin shugabanci na gari, bayanan bogi da sauyin yanayi domin kare al'umma, musamman mata da yara, daga tashe-tashen hankula. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaba Tinubu ya janye tafiye-tafiyensa zuwa ƙasashen Afirka ta Kudu da Angola sakamakon matsalolin tsaro a ƙasar. Kwankwaso ya buƙaci gwamnatin Najeriya ta gaggauta binciken ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar. Burtaniya ta buƙaci ƙarin haɗin kai domin yaƙi da ta'addanci a yammacin Afirka.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.